Wani gwanji aka yi wa gawa? Wai mutumin da ya mutu ina ruwan shi da abin duniya ne? Saboda Allah da Annabi. Eh? Ni abin nan yana bani mamaki. Mutane sai su ce Baba Dan Audu, wai Baba Dan Audu bai da mutunci, Baba Dan, ni ban san abin da suke so Baba Dan Audu yi ba. Sun kasa gane wane ne Baba Dan Audu, kuma sun kasa gane halin da Baba Dan Audu yake ciki. Inda su suke cikin, wallahi ina gaya maka, wani idan da shi yake cikin halin da Baba Dan Audu yake ciki, ina tabbatar maka zai iya fashi da makami. Amma kaga Baba Dan Audu saboda imaninsa bai ɗauki kayan kowa ba. A wurin Allah yake nema, in wani abin ya haɗa kuɗin da wani abin da zai samu, ya samu a wurinka, shikenan. Wato ba duk mutum ba ne zai shiga irin talaucin da Baba Dan Audu ya shiga, ka raba shi da ɗan dai zamba cikin aminci, ɗan dai damfara damfara haka, dan dai ya samu dai ya samu dai. Umaru, Hajiya akwai matsala. To wani gwanji aka yi wa gawa? Wai mutumin da ya mutu ina ruwan shi da abin duniya ne? Saboda Allah da Annabi. Eh? Ni abin nan yana bani mamaki. Su bar Baba Dan Audu samu tattara ɗan abubuwan da zai tattara, Allah ya bashi sa'a ya koma inda ya fito Saudiya. In kuma suna ganin Baba Dan Audu ya matsa musu, to su tattara su yi masa na jirgi, a haɗa mu a buga masa biza. Ai shi daman gurinsa ya samu ya koma inda ya fito. Well, a ido da ido ni babu wanda ya taɓa samu na ya ce a kaza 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 ba a kyauta ba, waye waye da sauransu. To amma dai ala ayyi halin zaka samu akan irin social media wani zai yi wata magana da irin sauransu. Ni ɗauka nake kawai cikin sharhi ne, cikin kawai dai raha ce. Ni dama tun da nake ni tun fil azal ban taɓa karɓar wata karakta, ban taɓa karɓar wani role a wani fim ce zan yi ba sannan in ci amanar role ɗin. Na sha faɗi a cikin kowace interview zan yi. Allah ka raba ni karɓan role ɗin, kai ba ma zan karɓa ba. Duk role ɗin da na san zan ci amanar role ɗin ba zan tsaya in yi shi ba. Wallahi ba ma zan karɓe shi ba. In muddin za a ci gaba da gurzawa Baba Dan Audu kamar yadda na faɗi, idan ba samu yayi kuka samu kuka lallaɓa ya bar ƙasan nan ba, shi dai zai ci gaba da neman abin da zai ci, kuma zai ci gaba da neman abin da zai samu ijalauta ɗan kuɗin jirgi ya samu iba ƙasa. Ina zubar da mutunci a neman abinci? Ye? Ba a taɓa ganin an taɓa ganin Baba Dan Audu da bindiga? To shikenan kuma dan dai Baba Dan Audu ya je gurin surukarsa sun gaisa, ta yi masa alheri, a nan ma mutane sun sa idanu. Wallahi tun da aka sa wannan episode ɗin da aka ba Baba Dan Audu 500,000, to ka ji ma ni a inda ma mutane suka riƙa kira na kenan. A kira ni dai a yi mun maganar abin da Baba Dan Audu ya yi. Wallahi radda aka ce an ba Baba Dan Audu 500,000 ɗin nan, Allah kaɗai ya san mutanen da suka riƙa kira na. Na ce tab can, wato mutanen da sun sama bawan Allah nan idanu. Allah dai ya bashi iko, Allah bashi sa'a ya samu ikoma. Radda ko aka sa 'yan daba suka sa Baba Audu gaba suka je gurin agent ɗin da ya yi depositin kuɗi aka anshi. Kar ka ji masu bugowa suna murna. Kar ka ji in ka duba social media lokacin ba a bugo an yi murna ba, amma dai in ka duba social media zaka tabbatar jama'a suna murna cewa an talauta Baba Dan Audu. A ce anya ƙasar nan za ta zauni kuwa a haka. Kai, ba sa tausayin Baba Dan Audu, ni ban san dalili ba. Ko musƙali zaratin.